Na'am. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'at, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga mahalicinmu Alhayyu Alkayyum ya mana baiwa da yin karatu daidai da fassara karatu daidai da kuma yin aikin da zai dace da abun da addini yake karantar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Musifu kala-kala da muke rayuwa da su a Najeriya, musamman abin da ya shafi rashin tsaro da fitina ta talauci da yunwa, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki. Abin da ya fi ƙarfinmu, muna roƙon Allah ta'ala ya wuce mana gaba ya magance mana. Muna roƙon Allah ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum da Allah ta'ala ya magance mana irin waɗannan matsaloli. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana albarka. Dukkan mutumin da rayuwa ta ƙuntata gare shi, Allah ta'ala ya sawwaka masa. Wanda ke fama da abin da ko zai ci ko abin da zai sha ko tufafi da zai sa ko magani da zai saya ko abinci da zai ci ko kuɗin makaranta ko taki ko abin da ya kama da wannan, ya Allah muna kaskantar da kai da roƙonka, Allah ka sauwaƙe wa kowa a cikinmu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 30 a littafin Hisnul Muslim. Muna watan Safar, hijira shekara ta 1446. Nawa ga wata? 21 ga wata ko? Kaman agogon nan ya so kaman ya yi misleading ɗina ko? Wannan wurin na ga kaman ya nuna 20 ga wata ko? Ina ga 21 nake zato. A gabanin fara karatu akwai abu guda biyu. Na farko, kuna ga ina zama akwai dattijo da ya taso, har ma ana tare shi ya ƙetare ya zo ya ganni. Damuwar da yake da shi ne ɗansa ne aka sace ko kuma ya ɓata. Aƙalla kusan sati 3 babu labari. Wannan yake bayyana yadda ya taso a firgice da adame, damuwar da yake ciki ta mafi ƙarfin haka.
Wannan dan uwa namu da ya bata ko aka sace shi, muna kaskantar da kanmu, muna roƙon Allah Ta'ala da sunayensa masu girma na Alhayyu Alqayyum, ya zal jalali wal ikram. Muna roƙon Allah da siffofinsa da sunayensa masu girma. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muna roƙon Allah Ta'ala da addu'ar da idan aka yi Allah baya mayarwa, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Wannan bawa naka da aka sace, dan uwanmu kuma dan abokin karatunmu a nan, muna roƙon Allah Ta'ala ya bayyanar da shi. Idan yana hannun mutanen banza ne, Allah Ta'ala ya kuɓutar da shi. Idan wani hali ya shiga, Allah kafi mu sanin halin da yake ciki. Waɗanda suka sace shi ko suka cutar da shi ko ta wani hanya, Allah kana da iko a kansu, kana da ƙarfi a kansu. Allahumma la quwwata lana illa quwwatuk, wala izzata lana illa izzatuk, wala haula lana illa hauluk, wala quwwata lana illa quwwatuk. Ya Allah Ta'ala, ka kuɓutar da shi. Allah Ta'ala, ka bayyanar da shi. Allah Ta'ala, ka sadar da shi zuwa ga iyayensa da 'yan uwansa a cikin halin aminci. Dukkan wani mutum da ke cikin halin irin wannan jarrabawa, Allah muna tawassuli da sunayenka na Alhayyu Alqayyum, ka bayyanar da shi ko ka bayyanar da ita a ko'ina suke. Na biyu, ina mana ta'aziyya da kuma ta'aziyya zuwa ga iyalai da kuma talakawan mai martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni daga jihar Sokoto, wanda masu satan mutane, 'yan ta'adda, barayi suka sace shi, har kuma daga baya suka zama sanadiyan ɗaukar ransa kamar yadda labari ya bayyana. Ina ta'aziyya zuwa ga iyalansa da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa gafara limayyitina. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa iyalansa haƙuri. Muna ta'aziyya zuwa ga talakawan garinsa da dukkan al'ummar musulmai da dukkan wani mutum wanda mutuwar ta shafe shi, muna ta'aziyya zuwa gare shi. Waɗanda suka yi wannan ta'addanci, muna roƙon Allah Ta'ala idan suna da rabo da ya saura a duniya ko lahira, Allah Ta'ala ya shirye su. Muna roƙon Allah ya taɓa zukatansu ya sa musu shirya. Idan ba su da rabo, Allah Ta'ala ya tabbatar da halakarsu. Allah kai ka san su, mu ba mu san su ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya tona asirinsu. Allah Ta'ala ya kunyatar da su. Allah Ta'ala ya ƙaskantar da su. Dukkan wani mutum da ke cin riba dalilin rashin tsaro, insecurity, ko kuma yunwa da ake ciki a Najeriya ko talauci, dukkan wani mutum da wannan yake jin daɗi, ko da zubar da jini yake jin daɗi, ko yake samun arziki, ko kuma yake samun wata ni'ima daga cikin ni'imomin duniya, muna roƙon Allah Ta'ala ya shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, ya Allah Ta'ala ka mana maganinsa. Allah Ta'ala ka tona asirinsa. Allah Ta'ala ka kunyatar da shi. Waɗannan fitintinu da muke ciki, Allah Ta'ala ka nuna mana ƙarshensu. Allah muna ƙasƙantar da kanmu, muna tawassuli da suna girma na Alhayyu Alqayyum, ya zal jalali wal ikram. Allah Ta'ala ka nuna mana ƙarshen waɗannan fitintunu gaba ɗayansu. Allah Ta'ala ka nuna mana ƙarshen su. Waɗanda suke yi, Allah Ta'ala ka kunyatar da su. Allah ka tozartar da su. Dukkan wanda ke cin riba da irin waɗannan abubuwa na insecurity ko kuma na ƙuncin rayuwa, Allah ka shirye shi, don shi shine don a samu tsaro da kuma walwala. Su ne primary purposes da ake da su na gwamnati. Kula ga wannan, ga waɗanda suke jami'an tsaro, muna roƙonsu da cewa a ƙara sa ido, al'amura suna ƙara shiga wani irin hali, kuma abin da ke kansu amana ne, kuma za su tsaya gaba ga Allah su yi bayani. Ga duk wanda ya yi sake a aikinsa ya zama sanadiyyar cutarwa, wallahi azim ba zai kuɓuta ba gaba ga Allah. Ran ɗan adam mai imani guda ɗaya a wurin Allah ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Mumini guda ɗaya, wallahi azim darajarsa ta fi ɗakin Ka'aba. Yanzu mun yi sallar magariba, ina muka kalla muka yi? Ka'aba. To wannan Ka'aba da muke kallo, da kowa yake shauƙin ya je gindinta, bawan Allah ɗaya a cikin nan masallacin ƙwaya ɗaya ransa ya fi Ka'aba a wurin Allah. Kuma na sha faɗa bisa ga experience cewa in dai za a yi aiki da database na NIN da SIM registration, I still insist, babu wani barna da za a yi na tsaro da ba a san waye ba ko ba a san ina yake ba in ba a san shi wane ne ba. Na sha faɗa ba once ba, shekara 5 ina maimaita maganan nan.
Kuma na sha rubuta takarda na tura wa jami'an tsaro, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba hudu ba, Allah ne shaida. Aikinmu duka da muka yi bai shafi tsaro ba, amma dai mun tabbatar da mun yi providing database. Database da muka yi don a taimaka tsaro, zuwa ran da muka kammala aiki muka tafi, na bar sama da mutum miliyan 100 a Najeriya da na musu rijista a database. Kuma mutum miliyan 61 ni na yi shi gaba ɗaya a cikin ƙasa da shekara 3. Kuma a shekara 13 mutum miliyan 39 na samu, amma sanda na achieving sama da mutum miliyan 61. Me duka manufar? Don a samar wa masu tsaro wani irin platform da za su yi aiki da shi wajen magance wannan. Ana sace Sarkin Gobir, ba da labari. Bidiyonsa ne na dawo gida yara ke nuna min, wallahi na ma gagara gani. Kawai na ga rigarsa da jini na gagara. Abinda na yi na farko shine da gaggawa na mutane biyu da na san suna harkar tsaro, na ba su shawari cewa ina ga in an yi kaza da kaza da kaza, ba sai na bayyana ba, saboda al'amari na security ba kawai na ke faɗa ba. Ina da yakinin ko ba a san suwa suka yi ba, to tabbas za a san ina ne location ɗinsu. In ku aka sani, to da ikon Allah za a iya zuwa a kama su, ko da ba san suwaye ba, kuma ko da da wayarsa suke aiki. Kuma wannan mun sha yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, a takai a rubuce na yi hana gaji. Allah ta'ala shine shaida. Abin da aka yi don Allah, Allah ɗin ya sani. Akan a samar da SIM and NIN registration, an yi barazana ga rayuwata, wallahi ba zai irgu ba. Wallahi akan kada a yi, na ce sai an yi. Ai a February 2020 akwai wanda har rediyon BBC shiga ya yi barazana wa raina, ko na fasa ko in daina. Na fasa? Ba a fasa ba, kuma an yi. Wannan harkar don a samar wa Najeriya, Allah ya sani, wallahi al'azim, hatta rayuwata na haƙura da ta a lokacin. Wallahi na haƙura, don ina to hatsarin shine ga abinci an samar, masu cin abincin sun ƙi ci. Wannan yana damuna kullum a zuciya da kuma ba yau abin ya fara ko jiya ko shekara ɗaya ba, ya faru shekaru da dama, kuma ina faɗa, Allah shine shaida. Is really really most unfortunate. Ina da yaƙinin har a yanzu in za a yi leveraging wannan database ɗin, waɗannan matsalolin, in dai masu laifi ne, ina da tabbacin kashi 97 cikin 100 ba za su sha ba, insha Allahu ta'ala. Muna ƙara aiki da dama, muna tunatarwa cewa a yi aiki da shi. Waɗanda kuma suke filin daga, 'yan sanda, sojoji da sauran jami'an tsaro, talakawa talakawa, a yi ƙoƙari ya zama albashinsu da allowances na isa gare su. Yana da matukar muhimmanci. Kuma a kyautata aiki na tsaro ta inda zai zama duk wanda yake filin daga yana da tabbacin idan ya rasu iyalansa ba za su lalace ba. Yana da matukar muhimmanci, saboda in ba encouragement ga wanda suke field, za a ci gaba da samun matsala. Jami'an tsaro, muna addu'a Allah ta'ala ya taimake su, ya ba su nasarar magance waɗannan matsaloli na insecurity. Dukkan wata matsala, Allah ya ba su ikon magancewa. A cikinsu idan akwai gura gurbi da suke jin daɗin abin da ke faruwa ko da shi suke ƙoshi, to Allah ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, Allah ta'ala ya bayyana su, ya tona asirinsu don ƙasa ta zauna lafiya. Darasi na 30 a ma bismillah, sai ka tashi idan ka gane ina za mu tashi.
الدعاء لمن عرض عليك ماله. بارك الله لك في أهلك ومالك. الدعاء لمن عرض عليك ماله.
Liman arada alayka mala.
بارك الله لك في أهلك ومالك.
بارك الله لك في أهلك ومالك. Addu'a'u liman arada alayka mala. Addu'a ga wanda ya bijiro da dukiyarsa zuwa gare ka. Mutumin da ko ya maka kyauta, ko ya baka sadaka, ko ya sayi ɗan buhun shinkafa ya baka, ko ya samu ɗan kwanon masara ya miƙa maka, ko kuma ya ga kana cikin hali ya ce ga naira 5,000 ko 10 ko 100, ko ga naira miliyan 1 ya taimaka ma, ko ya ce nawa ne kuɗin makarantar 'ya'yanka, kaza ne, ya biya maka, ko nawa ne kuɗin hayan gida, ya biya maka, ko ya sayi ɗan keke ko mashin ko mota ya baka, wani abu dai da yake mai amfani. Idan ya maka wannan, sunna ta ce zaka ce barakallahu laka fi ahalika wa malik, shine Allah ya maka albarka a cikin dukiyar, a cikin iyalanka da dukiyarka. Wannan hadisi asali hadisi ne na Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, iya cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai, hadisi ne na 2049.
Cewa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Abdurrahman bin Auf ya yi hijira daga Makka ya koma garin Madina, akha Rasulullah bainahu wa baina Sa'ad bin Rabi al-Ansari. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi sai ya kulla wata irin alaka ta yan uwantaka ta addini, wanda a wancan lokacin ta ninka ninkin baninki yan uwantaka na jini, har ta kai matakin da a wancan lokacin suna iya cin gadon junansu. In aka ce wani dan uwanka ne, garin ku ba ɗaya ba, kabilar ku ba ɗaya ba, ƙauyen ku ba ɗaya ba, maybe ba ka jin yarensa, baya jin naka, daga an kulla alakar sai kai matakin da kuna iya cin gadon juna a wancan lokacin. To lokacin da Abdurrahman bin Auf ya koma garin Madina, sai aka samu Sa'ad bin Rabi al-Ansari radiyallahu an, wanda yake mutumin garin Madina ne kuma mai arziki ne, ko in ce mai kuɗi ne da arziki a garin Madina. In an ce kuɗi yana da bambanci da arziki. Kuɗi shine abin da ya shafi naira ko riyal ko dirham ko sterling pounds ko euro ko dala, shi ake cewa kuɗi a yanzu. Amma arziki kuma dukkan wani taimakon da Allah ya maka na lafiya, na 'ya'ya, na kwanciyar hankali, na imani, duka arziki ne. To shi Sa'ad bin Rabi al-Ansari mai kuɗi ne kuma mai arziki ne. Sai fiyayyen halitta ya ce, to ga Abdurrahman bin Auf ya zo daga garin Makka, riƙe hannunsa, ya zama ɗan uwanka. Shikenan sai ya karɓa ya rungume suka tafi. Yana zuwa gida ya tare shi, ya ci abinci, ya huta, sai ya ce masa, to ina da labari mai daɗi gare ka, shine cewa ina cikin wanda suka fi kowa kuɗi a garin Madina. Don haka zan raba shago na gida biyu, ka ɗauki rabi ka bani rabi, kai za ka zaɓa. Gidana zan raba shi gida biyu, ka ɗauki ɓangare ɗaya ka bar min ɓangare ɗaya. Gona ta zan raba ta gida biyu, ina da gona ta dibino da a garin Madina son kowa ƙin wanda ya rasa. Zan raba ta biyu, ka ɗauki rabi ka bar rabi. Sannan ina da iyalai biyu, zan kira su, ka duba ka gani, ka zaɓi ɗaya na sake ta ta gama idda sai ka aure ta. A yadda matasan yanzu suke, za ni ta ana faɗa zai ce alhamdulillah, dama abin da ya kawo mu kenan. Man taraka bati me suddan fa huwa jahilun aw majnun. A wannan hadisi na Bukhari na 2049, Abdurrahman bin Auf saboda zuciyar bata mutu ba, sai ya ce masa, barakallahu fi ahlika wa malika, lakin dullani ala suq. Shine Allah ya maka albarka cikin iyalanka da dukiyarka, amma nuna mun hanyar kasuwa, zan je in nema da kaina, bana bukatan a bani kyauta, bana buƙata, nuna mun. Ai kai ma nema kai ko? Eh. Allah ko me baka? Eh. To ni ma nuna mun hanya in je in nema, Allah ya bani. Ai mu zuciyar mu bata mutu be ce. In aka nuna mana kasuwa da hanyar gona da inda ake dako, wallahi za mu je mu nemi jari kuma mu shiga kasuwa. Ya yi rejecting gidan, ya ce baya so, gonar baya so, shagon baya so, iyalin baya buƙata. A nuna mini yadda kai ma ka nema, ni ma zan nema. Kawai gaya min sirrin kasuwar garinku, kawai ka bani mentorship, kawai ka nuna min hanya, zan yi ta. Wannan darasi ne mai girma. A yau matasa iya cin abin da kullum muke faɗa, sai matasa su ɗauka wai duk wani wanda aka ga Allah ya ɗan buɗa masa, sai su ɗauka wai kowa lucky ne, ribar rayuwa ne ko connection ne ya bashi. In connection ne, mu fa 'ya'yan talakawa ne, iyayenmu ba kowa ba ne, ba mu san kowa ba. Ai babu connection a duk duniya da ya kai ya zama kana da connection da Allah. In dai kana da connection da Allah, to duk wani connection a duniya hayaniya ne da bankaura. Connection ɗin Allah shine ba a ɗauke wuta, kuma Allah ne kadai idan ka roƙe shi zai buɗe maka kowace hanya. In ka tambaya muna da connection, eh, me connection? Ce wallahi shine Allah, shine number one, kuma shine muhimmi. In Allah ya hana ka, duk duniya akwai mai baka? In Allah ya baka, akwai wanda ya sai hana ka a duniya? To wani connection kake nema? Mutane nawa ke zama su yi kiyamun laili su roki Allah, gari ya waye suna fita su nemi abin da suke nema, a kira su a ba su. Ai Allah shine connection. Amma in kana jiran ko Alhaji wane ne ko malam wane ko shugaba wane, shi kansa bai isa ya baka abin da Allah bai baka ba, sai Allah ya baka. So mutumin da ke da Allah, me yake nema kuma?
Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i. To me kake nema da ya wuce wannan? Kaga Ibnu Auf ya fa amma bashi connection din na Sa'ad bin Rabi, manyan billionaires ɗin garin Madina, yace na yafe, nuna mun inda ake nema, zan roki Allah, Allah ya bani. Bayan lokaci kaɗan Ibn Auf ya waye gari a garin Madinan babu wanda ya fi shi arzikin, babu wanda ya fi shi a cikin garin Madina. Hatta Sa'ad bin Rabi al-Ansari radiyallahu anhu, Ibn Auf din san da ya fi shi me ya fi shi wadata. Amma a yau yara da dama, matasa, ba su buƙatar ka gaya musu wahalan da ake sha a rayuwa a yi nasara. Duk wanda ya nasara, ko ɗan kasuwa ne, ko ɗan boko ne, ko malamin addini ne, ko mai sana'ar hannu ne, gani suke wai kowa lucky ne ba shi, ko connection ne, ko privilege ne. Mutane da dama da kaga suke matsayin da suke a yau ba da haka suka fara ba. Wani in ya gaya maka wahalan da ya sha a rayuwa sai ka ji tausayinsa. Ai mun san manyan masu kuɗi a tarihin arewacin Najeriya. Akwai gidan su Alhaji Ɗantata aiko. Akwai time da nake ganawa da babanmu Alhaji Amin Ɗantata. Na san mahaifinsu mai kuɗi ne tun a da, haka tarihi ya tabbatar mana. Na ce masa, "Alhaji, kuɗin nan baba da ka samu, gada kai babanka ya baka ko kai ka nema?" Sai ya murmushi, sai ya ce mun, "Malam, ai mu lokacin ba irin lokacin matasan yanzu ba ne. Babana ina son jari, ya ce bai bani kwabo ɗaya ba. Sai ya ce muni, ka je ka nemi naka, idan na ga kana nema, in na ga ka kama hanya, ni zan taimake ka a gaba." Ya ce ina ɗansa kuma yana da wannan kuɗi ɗin, amma malam, wallahi kwari nake zuwa in tona rijiya, na sayi alum, in riƙa sawa a cikin ruwan rijiya. Mutane suna zuwa sayan abinci da kaya daga Nijar, ina shayar musu da raƙumansu, suna bani kwabo da taro da sisi. Haka nake yi, zan zauna a kwari wani lokaci har dare nake kaiwa, ina tarar raƙuma ina shayar da su. Amma babansa tun a wancan lokacin billionaire ne, amma ya ce sai ya je ya nema. Yaran yanzu ba su bukatan su san wahalan da aka sha a rayuwa, ba sa buƙata. Lokacin da muke karatun addini, Allah ya sani, wallahi akwai ran da nake fita a dare a ƙofar gidan mahaifina, daga gida ƙarfe 4 na dare bai ban tafi gidan karatu. Ina zuwa gidan malamin da ke karantar da ni, Sheikh Sale Sadauki. Ina isa gidansa ba kiran asuban farko ba. Ina fita, Allah ya ji kan mahaifiya, za ta fara addu'a, Allah da ya dawo da shi lafiya. Allah, saboda zan fita tun daga gidanmu zuwa gidansa, mai iya yiwa tafiya ce da ta kai minti 40 ko abin da ya kama da haka, amma ba zan ci karo da mutum ɗaya ba akan hanya. Cikin dare ne zan fita. Saboda me? Ina son idan za a yi karatun sassafe a fara da ni, na kammala in dawo in tafi ko kasuwa ko wajen koyon sana'a. Na koyi ɗinki a gidanmu, na koyi makanikanci na gyaran mashin, na koyi kafintanci a vocational training center, na koyi electrical engineering wanda ake ce electricity a makaranta. Muna neman kuɗi taro da sisi. Abinda na fara kasuwa da shi, buhun wake na saya na ajiye. Bayan lokaci da aka yi hutu na sai da shi, na fara tafiya wani gari a Gombe, Daɗin ko ina sayo shinkafa ina sayarwa. Kuma a lokacin ba da bukatan wannan. In na ce a yi, mahaifina zai iya mun iya wannan, amma ba na buƙata, ba na buƙata. Matasanmu a yanzu ba su bukatan ka ba su shawari. Matashi zai ce maka, da Allah ina so, ya kawo proposal a bashi jari. Ba a ba da jari. Na fada, inda ana bayarwa da Ibn Auf ya koya. Babu mentorship da kake nema a duniya da ya wuce wannan. Abin da nake nufi da ba a ba da jari shine ka'ida, kai za ka je ka fara nema, sai ka zo ka ce ga harkar da nake, na samu ₦200,000, amma kuma zan yi kaza ₦400,000, ina bukatan bashin 200,000 in kara akan wanda nake da shi don na yi. Kai za ka fara, asalin foundation ɗin jarin kai za ka nema. In ka nema, sai ka nemi a tallafa maka idan ka fara. Amma ka zauna baka san yadda aka nema ba, aka miƙa maka, to kasuwan ba za ta yi albarka ba. Me yasa muke cewa a Hausance da al'asa ya ce wai dukiyar gado ba ta da albarka? A'a, ba gaskiya ba ne. Dukiyar gado ta halal tana da albarka. Me yasa ba ma ga albarkarta? Don wanda aka raba aka bashi bai san wahalar neman ta ba. Shine maganar.
Shi ne bai san wahalan da aka nema ba, da haka daga an bashi sai watsar da ita. Amma inda mahaifinsa ne da ya san wahalar, da ya kula da ita. Don haka ana iya taimaka maka da jari, amma in ka sani sai kai ka je ka nemo. Wane ya za ka nema? Ka je ka share gona ko aron gona ka nema. Ka duba wurin da yake da ɗan safety kaɗan. In babu, shiga digital farming. Ba ma sai ka fita a bayan gari ba, a cikin gari ka je ka fara ɗan yin noma na digital farming a cikin gari. Ka ɗan nemi abin da kake nema ka fara. Idan ka fara, kaddara kana neman taimakon taki, sai ka ce da Allah, Alhaji wani, ina neman bashin zan sai taki buhu 5, bayan damuna ta wuce in na sai da amfanin gona zan biya ka. Kar ka zo ka ce ba ni kawai. Mai iya yiwa baka bashin taki buhu 5, sai ka saya, sai ka je ka sa a gona. Ka yi don Allah, ka ga albarkar da Allah zai sa maka. Mai iya yiwa idan ka damar da kuɗin ya ce ya yafe maka. Ka samu wannan jarin, sai ka fara tunanin yaya za a yi na riƙa zuwa Kano ina dan sayo kaya ina sayarwa. Da haka ake farawa. In ka sha wahalar rayuwar, ka samu experience a kasuwanci, ka san yadda ake neman halal, to nan gaba idan ka nemi ƙarin jari, to masu baka suna da yawa. Balma a garin za ka je Kano, wani ma bai san menene mahaifarka ba, bai san yarenka ba, in yadda da kai sai ka bada naira miliyan 1, sai baka kayan miliyan 10 ma. Ba haka ake yi ba? Amma matashi sai ya zauna, tun da yake a rayuwarsa bai taba aikin naira 10,000 ba, wai sai ya zo zauna, ina neman jari ne, zan fara zuwa China, ina son 50 miliyan naira. Kai ka ji, ka tambayi duk 'yan kasuwan arewa, ga dai 'yan kasuwa a nan. Alhaji ɗan kasuwa ne, ka zo ka tambaye shi haka yayi. Alhaji Shehu ɗan kasuwa ne, kuma manaja ne akan darekta ne a kamfanin BUA misali, ka zo ka tambaye su gaya muku yadda ake yi. Ba a haka, sai ka yi yunkuri. Ko babanka ne mai kuɗin, sai ya ga kana ƙoƙarin, in ka nemi a tallafa maka sai a tallafa. Amma cuwa-cuwa ne, baka taɓa yi ba, baka shiga kasuwa ka san wahalan da ake sha ba, ruwa bai maka ɗan karen duka a neman halal ba, baka sha da ƙyar a hannun 'yan fashi ba, haka kawai kana zaune ka shiga intanet, wai shikenan sai ka buɗe WhatsApp, sai ka yi typing, wai ga proposal ka kawo 50 million za ka je China. Ko baka taɓa neman wai wannan data ma, sanda babanka ya maka alfarma ya saya ma data, kuma wai za ka yi. Ba haka ake ba. Yunkuri muke mu fara. In muka fara, wallahi Allah zai kawo masu tallafa mana. Wannan shine darasin da sahabi Abdurrahman bin Auf yake koya mana. Shi da aka bashi ya ce a bari in nema. Da ya nema bai samu ba. Ka taba jin ana maganan sahabbai masu kuɗi a duk duniya ba kira Ibn Auf ba? Ka taba ji? Yana fa tafiya, shi gudun kuɗi yake yi. Ya ce ina tafiya akan hanya sai daga dutse akan hanya da zai cutar. Ina son na gusar da dutsen na samu ladan sadaka, amma ina tsoron kar na ɗaga ƙarƙashin in samu zinare. Na ɗauki zinaren dukiyata ta ƙaru, kuma ba na son ta ƙaru. Na bashi kuma ya zama a wurin Allah na yi laifi, na yi almubozaranci. To sai mun yi yunƙuri mu fara, ko ta hanyar noma ko ta hanyar yin wani abu na ƙodago da za a bamu. In ka samu foundation na dukiyar, sunna ce ta Allah zai kawo da za su taimake ka. Kuma suna da Allah yana da hanyoyi masu dama da zai kawo ya tallafa maka. Mafhum? Tayyib. Shi yasa ya ce barakallahu laka fi ahlika wa malika. Allah ya sanya maka albarka cikin iyalanka da dukiyanka, a hadisin Bukhari na 2040 da nawa? Da 49. Gaba na gaba kuma, ita dukiya da 'ya'ya, babban abin da ake nema a cikinsu shine me? Albarka. Muna wasa da irin addu'o'in magabatanmu. Iyayenmu suna da ƙoƙarin albarka, addu'a na albarka. Daga ka zo gaban babarka, in ka mata abin 1,000, sai ce Allah dai maka albarka. Ba haka ba ne? Babanka sai ce Allah ya maka albarka. ‘Yan uwansu idan ka kyauta da su ce ɗan gidan wancan ne ya turo, Allah dai ya masa albarka. Kullum addu'ar su ne Allah ya mana albarka. Shi yasa kake ga a yanzu ana da albarka, mutane da dama Allah musu albarka. Amma me yasa zamaninmu yanzu albarkar take raguwa idan ana komawa ƙasa? Daga ciki shine ba a cika roƙon albarkan ba. Wani lokaci kalca da yare ya yi tasiri a kanmu. Maimakon ɗanka ya maka abu ka ce Allah ya maka albarka, sai a ce sai thank you. Dan Allah, thank you me ma'anarsa? Na gode. A cikin jumlar akwai sunan Allah? Ai ka san baka roƙa masa albarka ba. Wani sai a wai sai ce wa ɗan wai kudos, ka ji naka, Allah waɗanda aka yi lalace.
Allah wadanna ka yi lalace. To in ka ce wa ɗanka thank you, don Allah me ka koya masa? In ka ce dai thank you, ko da akwai saɓanin akwai laifi ko babu, ni da kai mun yi tarayya akan babu lada a cikinsa, don ba shi ne asalin ai thank you da na gode duka wannan culture ne, amma asalin godiya shine jazakumullahu khairan, Allah ya saka muku da alheri. Ai alherin shine albarka. Ma'anan albarka shine alheri da falala mai yawa. So cewa jazakumullahu khairan shi din ma roƙon albarka ne. Iyayenmu ba su da sake wajen albarka. Allah ya maka albarka, Allah ya baka masu maka. Kullum sai sun kira maka Allah. In yau za ka tura musu kuɗin cefane 10,000 a wata, wallahi sai su maka wannan addu'ar. Mahaifiyarka idan ka saya mata lemo sai ta ce Allah ya maka albarka. Ka taba jin ta ce thank you? Shi yasa gaba ɗaya ‘ya'ya albarka ake nema musu. Yanzu mun waye gari muna zamanin da ni'imomi da dama Allah ya bayar, ya cire albarkar, sai suka zama bala'i. Albarkar kuɗi ya yi ƙaranci yanzu, albarkar ilimin addini ya yi ƙaranci, albarkar ilimin zamani ya yi ƙaranci, albarkar haihuwa ya yi ƙaranci. Mun tashi muna yi wa iyayenmu wanki da guga. Ka tambayi kanka tsakani da Allah, in a birni kake, rabon da ɗanka ya wanke kayanka ya goge tun yaushe? Ko ya wanke maka mota, ko ya wanke maka gidanka, wa yake tunanin wannan? Amma da waɗancan hidimar 'ya'ya ne ke yi wa iyayensu, kuma ba sa kula da wai babansu alhaji ne ko allaji ne, aikin 'ya'ya ne su wanke wannan. Yanzu duk an daina. Me dalili? Saboda albarkar ta yi karanci. Hatta ilimin addini a yanzu ka kula a wajen jama'a da dama albarkar ta yi karanci. Ina ilimi zai albarka? Ba a nemi karatun don Allah ba, ba a karantar da shi don Allah ba, ina zai albarka? In ya zama manufar karatu da karantarwa shine don mutane ka burge su, to ina za samu yardar Allah da wannan? Ina ilimi zai albarka? Yanzu fa akwai almajiran da suna jin kunyan su ce malam wane ya karantar da su. Me dalili? Watakila a wani ƙauyen sun fi malamin nasu shahara. Malami ba zai fito ya ce wai malam wane ne ya koya mini ba. In kana son ilimin kai albarka, sai ka yi itirafi da wanda suka koya maka tun daga alu an baki wauzal ko alifun ba'un ta'un sa'un. Duk wanda ka taba zuwa gabansa ka koyi karatu sau ɗaya, to ka fito ka ce wane ya karantar da ni. Za ka riƙa kaddara shi, za ka riƙa mar addu'an Allah ya kara masa albarka, Allah ya sa ilimin sa ya zama mai amfani. Yau mun kai zamanin da ɗalibi a yanzu da bai wuce shekara 40 ba zai kalli wanda yake ya fi shekara 40 yana karatu yana karantarwa, zai zage shi ya ci mutuncinsa. Mai iya ya karantar da shi. Ba cewa aka yi kai a gyara ba, amma akwai wanda saboda falalarsa ta fi kuskurensa, in ka ga kuskuren sai ka neme shi ka masa nasiha. Mai iya yiwa ma abin da kake zaton kuskuren ne ba kuskuren ba ne, ya fi ka hujja saboda akwai information da kai baka da shi. Amma yau babu wannan. Ya zama harka ce ta karantarwa, wanda bai wuce a ce yana ibtida'iyya aji ɗaya ba ya zama mai wa'azi, saboda social media ta ba wa kowa daman ya zama shaihi. Kowa zai iya kafa Facebook ya yi wa'azi. Wani idan ka gan shi sai ka ga gashi ka ɗauka furfura ne, ashe gashin aihuwa ne, wai shi ma zai yi wa'azi. To in ma furfuran ne, furfuran ba na yin ta kasa da shekara 30 fa. Yan shekara 25 ga akwai masu furfura. Ba wai dan kayi furfura yana cewa ka girma ba. Wani zai shekara 60 bai da ita, wani bai kai 40 bai yana da ita. Ba halitta ba ce? Kowa da yadda Allah ya halicce shi. So in muna son ilimin mu yayi albarka, mu nemi ilimin don Allah, mu karantar da shi don Allah, kuma kar mu nemi yardar mutum, yardar Allah muke nema a ciki. Kuma mu riƙa dagewa muna kwatanta aiki da abin da muke karantarwa, ya zama a aikace abin da muke karantarwa muna koyi da shi. Mafhum? Tayyib. Don haka a rayuwa duk abin da muke nema mu riƙa neman mai albarka. Karatun addini mai albarka, karatun zamani mai albarka, jari mai albarka, haihuwa mai albarka. Ko me kake nema, roƙi Allah mai albarka. Kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka, amma mai yawa mai albarka ya fi kaɗan mai albarka. Mafhum? Tayyib. Shi za ga hatta annabawa fa albarka Allah ya musu. Duba Annabi Isa, fa asharat ilai qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya? Sai ce qala inni abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya. Sai ce waja'alani mubarakan.
Aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Alaman albarkan sai ce wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran. Wata sura? Maryam, aya ta nawa? 29 na fara, sai 30, sai 31, sai 32. Kaga sai ya ce Allah ya sanya ni waja'alani mubarakan aina ma kuntu. To wannan shine ɗa mai albarka. Duk inda nake, Annabi Isa ya ce Allah ya sanya ni mai albarka ne. Shi yasa duk garin da ka rayu, ko anguwar da ka rayu, ko ƙasar da ka rayu, to ka bar alheri da ka shuka. Ko ya zama a ma'aikata ce babu wurin hamsu salawat, kai ka fara kwadaitar da su a riƙa yin salloli a jam'i. Ko ya zama a wurin babu tsarin taimakon marayu, kai ka fara assasa mu zo mu riƙa dan ba da gudumawa, ran da ɗaya a cikin mu ya rasu za mu taimaka wa iyalansa. Ya zama duk inda ka zo zauna, in an zo wurin za a gane ga alherin da ka shuka ka bari. Shine waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Kar ka kuskura ka rayu a gari ko anguwa ko ƙauye shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu baka bar wani alherin da ka assasa ba, ko alherin karantar da addini, ko wani masallaci, ko makaranta, ko gidan marayu, ko almajiran da ka tarbiyyantar da su ilimin addini, ko ma ka koya musu sana'a ta kafintanci ne, ko ɗinki ne, ko gyaran wuta ne, ko kuma sun fanɗare sun zama 'yan duniya, kana jan su a jiki suka zama bayin Allah na ƙwarai. Ya zama dai akwai wani abu da za a kalla na ɗan adam ko wani abu na alheri da za a tuna cewa ka bar alheri a wurin kaza. Ba wai ka je gari ka zauna ba, daga ka zauna in an yi sata ana zaton kai ne, in an ɓata 'ya'yansu 'yan mata kai ake zargi, dalilin kai an san ba mutumin kirki ba ne. Duk inda 'ya'yansu aka fara koya musu zuwa shaidan sai a ce to wane ne, ai tun da ya zo ganin al'amari ya lalace. To wallahi rayuwa ba ta yi albarka ba. Shi yasa waja'alani mubarakan aina ma kuntu, duk inda nake na zama mai albarka. Kuma Allah ya mun wasiya bis salati waz zaka, da sallah da zakka. Siffar mutum mai albarka bai wasa da khams salawat, bai wasa da zakka matuƙar ina raye. Kuma wa barran bi walidati, ni mutum ne mai nagarta ga babata. Shine nagarta wa iyaye, tunda ba a halicce shi da baba ba. Kuma Allah bai sanya na zama mai girman kai kuma ɗan iska ba. Shi ba mai girman kai ba ne ko ba mutumin banza ba ne. Shine shaƙiyya, wato taɓaɓɓe. Allah bai sanya ba. So kishiyar wannan ya zama, kishiyar shine mutum ne mai humility, mai ƙasƙantar da kai da tawali'u. Na biyu kuma mutum mai na ƙwarai, salihin bawa. To waɗannan su ne abin da yake da muhimmanci a wannan. Shine duk abin da muke nema mu roƙi Allah mai albarka. Ko menene, a kasuwa, a karatu, a sana'a, a aikin gwamnati, a private sector, a noma, a sana'ar hannu, ko menene albarka. Aure mu nemi mai albarka, ‘ya'ya mu nemi masu albarka. Ko me muke nema mu nemi mai albarka. Yanzu muna zamanin da albarka ke karewa. Shekara 40 yana da wahala ka san waye mai cutar ulcer. In ka auna 45, ka je ka bincika wa ake maganan ulcer. To yanzu abincin akwai shi, ba babu shi ba. Ko kana ganinsa a fili babu kuɗin saya, kuma ba mai baka fi sabilillahi. Ko kuma ka sayi abincin albarkarsa ta ƙare, bayan awa 2 sai ka ji cikinka empty kamar an yi gobara. Kuma ga jarrabawa, mutum miloniya ne amma da cutar ulcer. Ai kai ka san bala'i ya kai bala'i. Ai ka san albarka ta abinci ta tafi, musamman ulcer da ke da alaka da yunwa, mai diluted HCl kenan. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Na'am.
الدعاء لمن أقرض عند القضاء. بارك الله لك في أهلك ومالك، إنما جزاء السلف الحمد والأداء. الدعاء لمن أقرض عند القضاء.
لمن أقرض عند الدعاء.
بارك الله لك في أهلك ومالك.
بارك الله في أهلك ومالك.
بارك الله لك في أهلك ومالك.
بارك الله لك في أهلك ومالك.
إنما جزاء السلف الحمد والأداء.
إنما جزاء السلف الحمد والأناء.
Addu'a'u liman aqrada inda alqada. Addu'a ga wanda aka ba wa bashi idan zai biya kuɗin bashin da ya karɓa. Kai ne ka ci bashin 1,000, 10,000, 50,000, 100,000, miliyan 1 ko abin da ya kama da haka, sai kuma ka je za ka biya bashin da ka ci. To a wannan hali ana so ka yi addu'a ga wanda za ka biya, shine barakallahu laka fi ahalika wa malika, inna ma jaza'u salaf alhamdu wal ada. Ita ce addu'ar da ake, shine Allah ya maka albarka cikin iyalanka da dukiyanka. Lalle sakamakon bashi shine a yi godiya sannan a biya bashin. Wato a biya bashi kuma sai a yi godiya. Ga kudinka 10,000 na dawo maka da shi, Malam Usman, na gode da kaban bashi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara wa dukiya albarka. To wannan ita ce addu'a da ake yi. Wannan hadithi asalinsa na sahabi ne mai suna Abdullahi ibn Abi Rabi'a radiyallahu anhu. Yana cikin littafin Imamun Nasa'i rahmatullahi alaihi na Amalul Yaumi wal Laila, namba na 372, cewa shi Abdullahi ibn Abi Aufa yana da arziki, yana da kuɗi. Sai manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam da kan kuɗi a hannunsa na 40,000. 40,000 ya karɓa cewa a matsayin bashi. A hannun wa? A hannun Abdullahi ibn Abi Aufa. Yana cikin Amalul Yaumi wal Laila na Imamun Nasa'i rahmatullahi alaihi, namba na 300 da nawa? Da 72. To fiyayyen halitta sai ya samu kuɗin zai biya shi bashin da ya karɓa. To da ya zo ya miƙa mar kuɗin, sai ya ce masa barakallahu laka fi ahalika wa malika, innama jaza'u salaf alhamdu wal ada. Allah ya maka albarka cikin dukiyarka da 'ya'yanka. Abin sani kadai sakamako na biyan bashi shine a biya bashin kuma a yi godiya. Cewa a yi godiya, duk wanda ya baka bashi ya taimake ka. Amma yau muna cikin zamanin da mu 'yan adam ana iya ma mana taimako mu butulce. Kyauta ma a baka, wanda ya taimake ka sai ka butulce masa. Kuma wannan lalacewan a cikin dukkan categories akwai su. Akwai cikin 'yan kasuwa, cikin 'yan boko, cikin almajiran addini, cikin malaman addini, cikin 'yan siyasa, cikin dukkan jama'a akwai. Akwai wanda ba zai taba buɗe baki ya faɗi alherin da aka mar ba, sai dai me? Sai dai in ya koma gefe ya karya akan sharri. Amma kuma an masa alherin maybe ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. To a ƙa'ida na musulunci, wanda ya baka bashi ma ya cancanci ka masa addu'a a wurin Allah na alheri, balle wanda a rayuwa ya taimake ka. Mu riƙa koyi da halayen iyayenmu da malamanmu. Wallahi magabatanmu ba sa walakantar da alheri. Babarka duk wanda ya taɓa mata dattakun naira 10,000 ba ta koma ga Allah sai ta gaya maka. Babanka idan ya taɓa koma wani gari aka ba shi ɗaki kuka sauka na sati ɗaya, ba haife ku ba, har sai kun girma kun samu labarin zuwa na gari kaza, wane ne ya sauke ni ya bani ɗaki kwana na 7 a cikinsa. Ba sa rena alheri. In yau kana da mahaifiya, in ka je wajenta bayan sati ɗaya sai ta gaya maka duk alherin da aka yi. Wane ya mun kaza, abokinka wane fa a sallan nan da ya zo ya turo mun 10,000, da ya zo ya gaishe ni ya bani naira 10,000, za ta gaya maka. Ba sa rena alheri. To mu zama jama'ar da ba ma rena alheri kuma ba ma butulci alheri. Mutum na kware baya manta alherin da aka masa. Wanda ya taimake ka, ko ya baka jari, ko ya biya maka sadakin aure, ko ya baka wajen zama, ko ya koya maka sana'a, ko ya karantar da kai addini, ko ya karantar da kai karatun zamani, ko kuma ya baka aikin da zaka yi. Wanda ya maka alheri a rayuwa baka butulce masa in kai na ƙwarai ne. Wanda yake ba na ƙwarai ba shi yake butulcewa alheri, amma na ƙwarai baya yi. Annabi da kansa fa bashi aka bashi, ai ya dace ya ji tunƙaho, ai ni ne annabin, kuma wannan ai talaka na ne, ni ne shugaba a garin Madina, ni ne kaza. In ma ya karɓa ya ce ba sai ya biya ba. Amma annabawa ba a samun su da siffar da ba ta kamala ba. Ya karɓi bashi, bai ce a bashi kyauta ba, kuma ya biya bashin, kuma ya yi addu'a. Barakallahu laka fi ahlika wa malik, innama jaza'u salaf alhamdu wal ada. Shi yasa za mu ga duk inda addu'o'i suke zuwa a musulunci, za ka ga ba sa fita daga roƙon albarka ko alheri. Ba ka jin wani thank you. To ko turancin ma za ka yi, ɗanka idan ya yi alheri ka ce may Allah bless you, may the Almighty Allah bless you. Misali, in kai wannan bai yi ba.
Da ka ce thank you da ka ce may Allah bless you, wanne fi? May Allah bless you. Mu riƙa replacing waɗannan kalmomi da muka gaje su wanda ba su da wani lada, mu riƙa faɗan abin da muke roƙa wa 'ya'yanmu da sauran jama'ar da muke mu'amala alheri da albarka a wurin Allah. A rayuwar nan fa dukkaninta in babu albarka, wallahi hayaniya ne da bankaura. Mu riƙa yawan roƙon albarka. Akwai baiwar Allah da na sani, ko kuskure 'ya'yanta suka yi, ba ta cewa Allah wadan ku, sai da ce Allah dai muku albarka ya gyara halayenku. A kowane hali, hatta halin kuskure na rashin tarbiyya, sai ta roƙa musu Allah ya musu albarka. Me dalili? Saboda bakin iyaye yana da alheri. Idan kai daidai ma ka musu kuskure, kai ko daidai kai suka maka tofin alatsi ne, in ba kai sa'a ba burbuɗin tofin alatsi ne sai ya shafe ka. Balle kuma a yi rashin sa'a ka saba musu, su maka addu'a a wurin Allah ya zama su ka zalunta, al'amarin ya ƙare. Akwai wanda ya zalunci uwarsa, tana zaune tana cewa ni da wane, ta kira son ta ce ni da shi Allah ya isa. Ɗan da ta haifa ta ce ni da wane Allah ya isa. In dai ka san darajar addu'ar iyaye, wallahi ko faɗa aka yi aka maimaita sai ka ji hankalinka ya tashi, sai ka ji kana kaɗawa. Don abin da ya sa uwa ta yi addu'a mai muni, wallahi abin ya kai iyaka. To mu zama masu yawan roƙon albarka. Allah ta'ala ya yi ta maimaita albarka, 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 albarka a ƙur'ani a wurare da dama. Sau nawa albarka ya zo a ƙur'ani? Bari dai in ba ku misali. Sau nawa Allah ta'ala ya kira albarka? Na'am? Sau tara? Sau takwas? Interesting. Kalma ta albarka ko wanda aka yi ishtikaki daga cikin albarka sau nawa ne? Akwai guda 32 a ƙur'ani. Albarka da kalmar da aka yi ishtiƙaƙi a albarka muna da guda 32. Ai albarkar hatta Allah yakan jingina wa kansa fa albarka. Shi da kansa Allah ya jingina wa kansa me? Albarka shi da kansa yana yi. Min babil misal, ɗakin Ka'aba Allah ya kira shi da albarka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Kaga ɗakin Ka'aba ma Allah ya ce mai albarka ne. Wani sura zai zama? Ali Imran. Aya ta nawa? Aya ta nawa? 96 dai ko? Na'am. Kaga Ka'aba albarka Allah ya kira. Qur'ani ma Allah ya ce masa me menene? Yanzu da muka taru muke karanta Qur'ani ba dare ba rana, albarkarsa ce. Yana da Qur'ani, kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkar. Wani sura ne wannan? Sura aya ta nawa? Eh? 29. Allah ya maka albarka, haka ne, misali ne. To Allah ma yana jingina kansa albarka, kamar yadda ya ce tabarakallahu rabbul alamina. Ai tabarakallahu abin da ke nufi Allah yana da albarka, don ma'anan tabaraka shine Allah yana da alheri da falala. Yanzu ba cikin albarka da falalan Allah muke numfashi ba? Idanmu nan ba falala ce daga wurin Allah ba? Kunne ba haka ba ne? Jama'a nawa ke asibiti yanzu? Jama'a nawa ne Allah ya ba su duniya amma suka ce babu Allah ɗin ma? So Allah da kansa ya ce tabarakallahu rabbul alamina. Tabaraka, Allah yana da albarka, Allah yana da falala, Allah yana da alheri da yawa. Babu wata halitta da ke da alherin Allah, don shi alkhaliku ne. Tabarakallahu rabbul alamin. Tabaraka nawa ne a Qur'ani? Tabaraka, tabaraka, tabaraka. Shi kuma nawa ne misali? Ko dai a wuce? Guda nawa? Guda zai zama takwas ne, ba tara ba, takwas zai zama, takwas ne. Wa zai iya irga mun su? Za a kokarta? To bismillah. Sai ka bani su. Ya ce biyu akwai a Furqan nan ne. Aya ta farko, tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. An samu ɗaya. Tabarakal ladhi in sha'a ja'ala laka khairan min dhalika jannatin Tajri min tahtiha wa yaj'al laka qusura. Aya ta 10. No, Furqan din ma baka gama ba, ina ga akwai ɗaya. Aya ta 61, haka ne. Tabarakal ladhi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Duka Qur'ani ita kadai ke da sama da guda ɗaya. Tabarakal ladhi nazzala tana da guda uku, ka kira su. Sai wanne? A Araf, na'am. Ok, ala lahul khalqu wal amr. Ba fa, ba fa. Tabarakallahu rabbul alamin ne, babu fa a wurin. Ala lahul khalqu wal amr, tabarakallahu rabbul alamin. Aya ta 54 zai zama kenan. Karshen ta aya ta 54 a Furqan. Mun samu nawa kenan? Mun samu huɗu. Sai ta nawa? Ta biyar na Suratul Rahman. Ƙarshen Rahman kenan ko? Tabarakasmu rabbika dhil jalali wal ikram. Aya nawa kenan zai zama? Aya ta 78 dai, ba 77 ba, zai zama 78, sai ce ta ƙarshe a cikin Ar-Rahman, don daman 78 verses ne. Mun samu nawa kenan yanzu? Biyar. Saura nawa? Uku kenan zai zama. Suratul Mulk ta farko kenan ko? Tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ayar farko a Mulk. Mun samu nawa? Shida. Saura nawa? A Ghafir ko? O, nan ne mai fata barakallahu rabbul alamina. Ita ta Araf 54, tabarakallahu rabbul alamina. Gafir kuma fata barakallahu rabbul alamin. Ta Araf 64, ta Gafir 54 zai zama kenan. Saura nawa? Akwai a ba haka ba ne, ba haka ayat take ba, kayi kuskure, ba haka ba ne. Na'am, Suratul Jumu'a, a Suratul Mu'minun nake son ce shine ku dakata go. Thumma ja'ala min fatabarakallahu ahsanul khaliqin zai zama ƙarshen aya ta 14 kenan. Fatabarakalladhi da ke ishara ga Allah, waɗannan ne kaɗai insha Allah. To Allah ya taimaka. Mu je malam, kada lokaci ya kare ko.
دعاء الخوف من الشرك. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم. دعاء الخوف من الشرك.
الخوف من الشرك.
اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك.
اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك.
وأنا أعلم.
وأنا أعلم.
وأستغفرك لما لا أعلم.
Du'a'ul khawf min shirk, addu'a da ake wajen tsoron shirka. Shirka kala biyu ne, akwai shirka babba, akwai karama, ashirkul akbar da ashirkul asgar. Wannan kana yin addu'a don Allah ya kare ka daga yi masa tarayya da wani cikin abin da yake haƙƙin Allah ne, kuma cikin abin da yake ibada ne. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Targhib na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, hadisi na 36, kuma riwaya ne na Abdullahi ibn Qais, shine Abu Musa al-Ash'ari ko shi yake cewa Abdullahi ibn Qais, hadisinsa ne cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi na cewa Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ma'anar shine Allah, ina neman tsarinka da maka shirka alhali na sani, kuma ina neman gafararka cikin abin da ma na yi shirkan ban sani ba. Amma asalin wannan hadisin ya zo ne akan ashirkul asgar, yi wa Allah shirka karama. Babban misali na ƙaramar shirka kuma shine yin abu da riya ba don Allah ba. Don hadisin iya da kissa. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, mu ji ƙarfin hadisin, ya ce ya ayyuhan nasu taqu hadha shirk fa innahu akhfa min dabibin nakhl.
Cewa ku ji tsoron wannan shirka, don shirkan na ɓuya fiye da tafiyan annahal, ƙudan zuma a cikin jeji a dare. Shirka ko riya, riya kenan, tana ɓuya a aikin ɗan adam fiye da yadda tururuwa ke tafiya ko ƙudan zuma a cikin dare a duhun jeji. Riya tana ɓuya aiki fiye da wannan yadda wannan ke ɓuya. Wannan ya sa duk abin da za mu yi na ibada mu kauce wa riya, ko ciyar da dukiya, ko karantar da addini, ko yin aikin alheri, mu tabbatar da cewa ba mu bayyana aiki don mu burge wani mutum ba Allah ba. Ya zama dukkan aikin da muka yi mai sunan ibada mun yi shi don Allah ne. Shi yasa bayyana aikin alheri ba laifi ba ne, amma ɓoyewa ya fi alheri. In mutum ya aikin alheri ya bayyana aikinsa saboda imaninsa gaba ga Allah, yana ga ba zai ɓaci ba, kuma ya yi ne don wasu su yi koyi da shi, wallahi baya damuna, ina ma yaba masa. Amma ɓoye aikin alheri, ko da ba duka ba, mafiya yawan aikin alheri an fi samun yardar Allah ta wannan wurin. Amma da bayyanawa, in don Allah aka yi, da ɓoyewa duka halal ne, amma ɓoyewan ya fi falala. Za a iya bani misali a ƙur'ani? In tubudu sadaqa fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Allah ya ce in kuka bayyana sadakokinku ma dalla da su, amma in kuka ɓoye kuka ba wa talakawa shi yafi alheri. Kaga bayyanawa halal, ɓoyewa kuma yafi me? Yafi falala. Wannan halal ne, wannan kuma mai falala ne. So da haka ba za ka aibata wanda ya halal ba matuƙar don Allah ya yi. Wannan aya zai zama wace sura? Baƙara, aya ta nawa? Na'am, 271. Eh, haka ne. Allah ya maka albarka. Zai zama 271. In tubudu sadaqa fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Don haka ana iya bayyana. To abin da kuma yafi bani tsoro a yanzu su ne abubuwa biyu. Na farko, mutum ya mai da dukkan aikinsa na alheri sai ya bayyana. Ya zama hatta ɗakin Ka'aba mutum iya ɗawafi sai ya ɗauki bidiyo yana bayyana gashi yana ɗawafi. Yana ɗawafi, shi da kansa yake bidiyo a gindin Ka'aba yana bayyana yana ɗawafi. Ko da kana bayyana wani aiki don ka yi encouraging wasu su yi, kada ya zama komai namu a bayyana ne. Dole ya zama akwai ibadu da kuma kyautatawa da muke ɓoyewa, idan mun yi babu wanda ya sani sai Allah. Na biyu, bayyana aikin wasu ya sa masu ɓoye aikin alheri wasu sai ana zargin ma ba su aikin alherin. Mai iya yiwa wanda ya sayi buhun masara 10 ya bayar, akwai wani wanda kada aikinsa ya ɓoye ya ɓaci ya sayi buhu 100 ya raba ba a ma sani ba. To yau mun shiga zamanin da mutane sun waye gari duk aikin alheri yana Facebook ko Twitter, har ya zama wai wanda bai saka nasa a wurin ba gani ake bai ba. Wane ya yi, to ina su wani kuya ba ku yi ba? Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi aikin alherin da ake neman yardar Allah dole sai an kai shi social media? Kun karanta tarihin magabata, kun san yadda suke ɓoye aikin alheri kuwa? Mun karanta ayyukan magabatanmu na ƙwarai, mun san yadda suke ɓoyewa kuwa? Idan ka duba cikin Hilyatul Auliya, akwai kissa ta Ali ibn Hussein a volume na 3, namba 135. Ɗaya daga cikin magabata ne, Ali ibn Hussein ibn Ali, ya wayi gari mai arziki ne, amma a garin da yake babu wani wanda ya san yana yin wasu ayyuka na alkhairi, ya bari tsakaninsa daga shi sai Allahnsa. Amma mutanen garin sun shaida abu ɗaya, shine duk lokacin da aka shiga fari ko talauci, magidanta talakawa, mutum zai buɗe gidansa da safe sai ga ta kan katanga an jeho masa buhun abinci an ajiye. Sai ya tashi a cikin dare, kada wani ya sani, shi yake ɗaukan abincin a gadon bayansa yana jefa gidan talaka, kada wani ma ya sani. Mai ke faruwa? Suka ce ba mu sani ba. Sai ran nan Allah ya ɗauki rayuwarsa. Da ya rasu, mun zo muna masa wankan gawa da safe, sai muka ga mai kuɗi ne, amma gadon bayansa ya yi kauri yadda kasan wani kaushi. Sai muka fahimci aikin ƙarfi yake a gadon bayan. Kuma da muka binne shi, daga daren sai muka daina samun sadaka a gidajenmu.
Kwana ɗaya ba mu ga buhun abinci ba, kwana biyu, kwana uku, sai suka ce ikon Allah, ashe duk wannan aikin alheri Aliyu bin Husaini yake yi? Sai suke cewa wallahi ma faqadna sadaqata sirr hatta mata Aliyu bin Husain. Wallahi ba mu rasa sadakar ɓoye ba, sadaka a ɓoye babu wanda ya san wanda ke ciyar da mu sai wannan bawan Allah ɗin. Da ya rasu sai muka daina samu rasuwarsa, daga nan komai sai yanke, sai muka gane ashe shi yake aikin alherin babu wanda ya sani. Ya ma fa saka yaransa boyi boyi ko ɗan aika ko ma sun je bai yadda ba. Iyalansa da suke gida sun ce sun san yana tashi a dare fita, amma ba a san me yake yi ba. Shi yasa hadisi manzo Allah ke cewa inna sadaqata sirr tutfi'u ghadab rabb. Hadisin ya cin aljami'u sagir na 1029 cewa lalle sadakan ɓoye, ka yi sadaka babu wanda ya san kayi ko iyalinka ka ɓoye mata, yana tunkuɗa fushin Allah daga gare ka. In ma akwai laifin da kai, Allah zai fushi da kai sai ya fasa fushin da kai. In ma a garinku an yi wani laifi da Allah zai halakar da mutane, kai sai Allah ya kuɓutar da kai. Shi yasa ka'ida kada mu zayi gari don ba mu ga wani ya bayyana ba mu riƙa zargin duk wanda bai bayyana aiki ba cewa baya yi. Alhaji wani ya raba shinkafa, to kai ina naka Alhaji wani? Shi fa ba mu ga yayi ba, tsakaninsa da Allahnsa. In yayi Allah sani, in bai ba Allah ya sani. Kai kuma mai wadatan kar ka ce to yanzu mali ya ba mu satan ansa, ko ba mu yi ba za a ce muna yi. Wallahi kai da Allah in baka yi ba. Wannan abin da na yi ba kare ka na yi ba. In ba ka yi abin da ya dace na taimako ba, za ka je ka tsaya gaba ga Allah gobe kiyama. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Wani sura zai zama? Muhammad, aya ta nawa? Eh? Ta aya ta ƙarshe, na san ta ƙarshen ne, amma nambar ayar na tambaya. 38 ko da tara? Kaifa Ustaz? Amma ka yi ƙoƙari fushiwa, Allah ya maka albarka. Kula ga wannan, na farko mu ga talakawa al'umma a gari da a ƙasa, mu daina zargi idan mun ga wani alherin ya bayyana wani bai bayyana ba. Akwai jama'a da yawa wallahi, ko a masallacin nan akwai yanzu a nan da muke zaune akwai bawan Allah da tsakanina da shi bai wuce mutane uku ba. Wallahi ya gina masallaci a Najeriya a rekod sun fi guda 80, amma ɗansa da ya haifa bai san guda uku ba, kuma yana zaune a nan muna karatu da shi. Kuma a nan in nace muku wani ne za ku yi ta mamaki, za ku yi ta mamaki. Akwai ran da aka taran a nan na yi sallah suna neman gina masallaci, yana gani ya tsaya, ya fita ya tsaya jira na malam, na ga suna neman masallacin, ce ko za a taimaka min abin dama na gina, da Allah a taimake ni don Allah. Na ce masa za ka iya yi, na haɗa shi da sai ce amma da Allah kar a gaya wa kowa. Yanzu idan ka zo ka zarge shi aka ce iya da rufin asiri, kuma ɗan kasuwa ne, ba ma'aikacin gwamnati ba, ɗan kasuwa ne, sai ka ce bai yi ba, don Allah ka yi zalunci ko baka yi ba? Mutumin da don kada aikinsa ya ɓaci ‘ya'yansa ba su sani ba, amma sai ka zai ka zarge shi, wannan mai yiwa Allah yana son sai Allah ya fushi da kai. Mu daina evaluating wane ya yi alheri da wane bai ba kawai bisa ga me muke bi a YouTube ko social media. Har yanzu akwai bayin Allah na ƙwarai a 'yan kasuwa, a malaman addini, a 'yan boko, a 'yan siyasa, a masu sarautan gargajiya, sarakuna. Wallahi dukka cikinsu akwai waɗanda suke koda 'yan kaɗan ne, akwai masu nagartar da suna aikin alheri tsakaninsu da Allah ne kaɗai suke so ya sani. Mu daina zargin bayin Allah dan ba mu ga an tallata ba. Shi kuma bawan Allah da ya yi, Allah ya sani in ya ɓoye, amma kuma wanda fa bai yi ba ya ce an ce kada a zarge mu, yanzu mun samu kariya. Wallahi baka samu kariya ba. Kariyar ɗaya ne, shine in Allah ya baka a ga ya baka. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Don haka mu yawaita karkarta wannan addu'a kada aikin mu ya lalace. Ya muke da lokaci? Ya ma wuce ko? Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى A'alam.